Shugaba Tinubu da ya gaggauta kafa kwamiti na musamman kan hare-haren da ake kaiwa gidajen gyaran hali a ƙasar nan. Ana ci gaba da kokawa kan yadda jama'a ke fama da matsalar wutar lantarki da ƙarancin ruwan sha a faɗin ƙananan hukumomi 13 na jihar Nasarawa. Gwamnatin jihar Yobe ta samar da kamfanin sarrafa riɗi da babu irinsa a faɗin Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare, aƙalla mutum 150 ake fargabar sun rasa rayukansu a wani kisan kiyashi a wani ƙauye da ke tsakiyar Sudan. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Juma'a. A yau muna 1 ga watan Zulhijja na shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Yulin shekarar 2024. Kanun labaran yanzu da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Kabir Labaran Yakasai. Majalisar Dokokin Ƙasar nan ta amince da ƙarin albashi ga manyan alƙalai da ma'aikatan shari'a. An dai zartar da ƙudurin dokar ne bayan amincewa da rahoton kwamitin shari'a da kare haƙƙin ɗan adam da kuma harkokin shari'a, wanda shugaban kwamitin Muhammad Tahir Monguno ya gabatar a gaban majalisar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya gabatar da ƙudurin ga majalisar, da majalisar kuma suka aiwatar da dokar. A da manema labarai daga jihar Kebbi ta Kudu ya bayyana cewa gyaran albashin alƙalan da na ma'aikatan shari'a zai sa alƙalai su kare mutuncin shari'a kuma za su kawar da idanunsu daga cin hanci da rashawa. Ya kuma ƙara da cewa majalisar za ta sa ido domin ta tabbatar da cewa an yi adalci wajen baiwa dukkan ma'aikata albashinsu. To sai dai ɗan majalisa mai wakiltar Nasarawa ta Tsakiya Ahmad Aliyu, wanda ya bayyana ra'ayi mai bambanci kan wannan ƙudurin dokar, inda ya ce a yanayin da ake ciki albashinsu ya yi daidai kasancewar gwamnati ke ɗaukar nauyin ɗawainiyar gidajensu idan suka kai wani matsayi. Sai dai ya ce daidai ne a ƙara albashin saboda a ɗauke hankalinsu daga cin hanci da rashawa. A yanzu alƙalin alƙalan Najeriya wato CJN zai karɓi naira 5,385,000 da 'yan kai a wata. Alƙalan kotun ƙoli za su samu jimillar naira 4,413,000 da 'yan kai, sannan shugaban kotun ɗaukaka ƙara zai riƙa karɓar naira 4,478,000 da 'yan kai. Alƙalin kotun ɗaukaka ƙara za su riƙa karɓar naira 3,726,000 da 'yan kai a duk wata. Majalisar Wakilai ta Tarayya ta buƙaci Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta kafa kwamiti na musamman kan hare-haren da ake kaiwa gidajen gyaran hali a ƙasar nan, tare da tabbatar da cewa ba a sake samun irin waɗannan hare-haren kan jami'an tsaron Najeriya baki ɗaya ba. Majalisar ta kuma umarci kwamitocin harkokin cikin gida da na cibiyoyin gyaran hali da su haɗa kai da hukumomin gwamnatin tarayya da abin ya shafa don samar da tsarin kawar da duk wata barazana a cibiyoyin da ke faɗin ƙasar nan, tare da tattara bayanan fursunonin ta hanyar shigar da su cikin tsarin lambar ɗan ƙasa da bayar da rahoto cikin makonni 4 masu zuwa. Batun ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da ɗan majalisa Kabiru Alhassan ya gabatar daga jihar Kano. Rurum a cikin ƙudurin nasa ya ce hare-haren da ake kaiwa a wuraren da ake tsare da su na hukumar kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya da kuma yadda ake samun yawaitar tserewar fursunonin da ake yanke musu hukunci da kuma masu zaman jiran shari'a lamari ne mai haɗari, yayin da suke zama babbar barazana ga al'umma, kuma abin kunya ne ga tsarin tsaron ƙasar nan. Ya ce majalisar na sane da cewa daga watan Satumba 2015 zuwa Yuni 2023 an samu rahotannin fasa gidajen yari sau 17 a faɗin Najeriya, wanda ya yi sanadiyyar tserewar sama da waɗanda ake tsare da su kimanin 7,000. Rurum ya ce ko da a baya-bayan nan An samu ɓallewar ɗaurarru a gidan gyaran hali da ke jihar Niger da ya baiwa ɗaurarru aƙalla 118 damar tserewa, kuma sun koma cikin jama'a, wanda gaza gano su da dawowa da su zai haifar da babbar barazana ga al'umma, kuma zai kawo cikas ga ƙoƙarin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a ƙasar nan. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da karkatar da kuɗin gwamnati da sunan tallafin man fetur. Atiku ya ce ƙin amincewar da gwamnatin Tinubu ta yi na bayyana haƙiƙanin abin da take kashewa a kan tallafin man fetur ya nuna cewa tana karkatar da kuɗaɗen ne a sirri. Sai dai a wata sanarwa da mai taimakawa shugaba Tinubu kan harkokin watsa labarai Bayo Onanuga, fadar shugaban ƙasa ta ce matsayinta kan tallafi bai sauya ba. A yayin da gwamnatin shugaba Tinubu ke buga ƙirji da cewa ta janye tallafin man fetur da ya jefa al'umma cikin tsananin rayuwa, bayanan gwamnati na cewa an biya sama da naira tiriliyan 5 da biliyan dubu ɗari huɗu a matsayin kuɗin tallafin mai a wannan shekarar ta 2024. Daftarin rahoton da ministan kuɗi Wale Edun ya miƙa wa shugaba Tinubu a ranar Talata ya tabbatar da ƙarin naira tiriliyan 1 da biliyan dubu ɗari takwas kan tallafin shekarar 2023 na naira tiriliyan 3 da biliyan dubu ɗari shida. A nan kuma, wani ƙudurin doka da ke neman samar da ilimi kyauta tare da tilasta sa ga yara makaranta a Najeriya ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Dattawa. An zartar da ƙudurin ne wanda Idris Adebole 'yar jam'iyyar APC daga Legas ta gabatar, bayan da yawancin sanatocin suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da shi. Ta kuma gabatar da hukuncin biyan naira 250,000 ga iyayen da suka ƙi kai 'ya'yansu makarantar firamare da sakandare. Sashe na biyu na dokar UBE ya bayyana cewa kowace gwamnati a Najeriya za ta samar da ilimi kyauta, kuma wajibi ne ga kowane yaro da ya kai matakin firamare da ƙaramar sakandare. Yayin da take jagorantar muhawara kan ƙudurin, Mr. Adebole ta ce idan har aka amince da ƙudurin, zai rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a ƙasar nan. Ta ce galibin iyayen da 'ya'yansu ba sa zuwa makaranta ba su damu ba, saboda ba a hukunta su. Wani jigo a jam'iyyar Labour a jihar Nasarawa, Haruna Mohammed Uba Indima, ya koka kan yadda jama'a ke fama da matsalar wutar lantarki da ƙarancin ruwan sha a faɗin ƙasar nan hukumomi 13 na jihar. Shugaban na LP ya koka da lamarin ne yayin wata tattaunawa ta musamman da manema labarai a Lafiya a ranar Alhamis. Mohammed Uba Indima, wanda ya zargi gwamnan jihar Abdullahi Sule da yin watsi da halin da mazauna yankin ke ciki da gangan, duk da ɗimbin alƙawuran da ya yi musu a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ya ƙara da cewa mazauna jihar sun zaɓi gwamnan ne saboda suna kishin shugabanci na gari. Mohammed Uba Indima ya kuma nuna rashin jin daɗinsa kan yadda gwamnatin jihar ke musgunawa ma'aikatan da suka yi ritaya, inda ya ƙara da cewa galibinsu ba a biyan su kuɗaɗen garatuti ɗinsu a dunƙule, lamarin da ya ƙara musu wahala. Da yake mayar da martani, babban mataimaki na musamman ga gwamna Abdullahi Sule kan harkokin jama'a, Kamar Peter Ahemba, ya bayyana zargin a matsayin mara tushe. Ya ƙara da cewa gwamnan ya bayar da gudunmawa sosai wajen ci gaban jihar tun bayan da aka zaɓe shi a karon farko a shekarar 2019 ta fuskar samar da ababen more rayuwa, kiwon lafiya, ilimi, noma da dai sauransu. Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya ƙaddamar da shirin tallafawa masu ƙananan sana'o'i wanda zai lashe kuɗi naira biliyan 5. Shirin zai samar da kuɗi ga masu ƙananan sana'o'i da kuma tallafa musu a harkar kasuwanci. Lokacin da ya ƙaddamar da shirin a garin Katsina, Gwamna Radda ya jaddada cewa ƙananan sana'o'i ne ƙashin bayan tattalin arziki. Ya kuma bayyana cewa haɓaka ƙananan sana'o'i zai taimaka wajen shawo kan matsalar tsaron da jihar ke fuskanta. Gwamnan Babban Bankin Ƙasa CBN Olawale Cardoso ya ce babban banki zai ci gaba da aiwatar da sauye-sauye da za su sanya tattalin arzikin ƙasar nan ya yi daidai da kowa. Cardoso ya yi magana ne a jihar Lagos yayin taron shekara-shekara kan tattalin arziki. A cewar Cardoso, matakan da CBN ya ɓullo da su na yin garambawul sun fara samun sakamako mai kyau. Ya ce bikin na bana mai taken samar da gyara a tsarin tattalin arziki na duniya ya ƙunshi halin da Najeriya ke ciki na ƙalubalen da ɓangarorin kasuwanci da masu tsara manufofi a duk duniya ke fuskanta, don haka za su bi duk hanyar da ta dace wajen tunkarar mummunan halin da tattalin arziki ke fama da shi a duniya.
A nasa ɓangaren, Asusun Bada Lamuni na Duniya (IMF) ya faɗa kwanan nan cewa ana sa ran samun ƙaruwar kusan kaso 3.2 cikin ɗari na tattalin arziki a duniya. Gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Lagos ya tabbatar wa ɗaliban jami'a jihar Lagos cewa za su ci gajiyar shirin rancen ɗalibai na gwamnatin tarayya. Gwamnan ya yi magana ne a taron yaye ɗaliban jami'a karo na 27 tare da bikin cikarsu shekaru 40 da kafuwar jami'ar a jihar ta Lagos. Yayin taron, Sanwo-Olu ya kuma baiwa ɗalibin da ya fi kowa ƙwazo a jami'ar, wato Olaniyi Olawale, kyautar kuɗi naira miliyan 10. A cewar Sanwo-Olu, gwamnatinsa ta himmatu wajen zaburar da ɗalibai a manyan makarantu mallakin gwamnatin jihar domin su samu ƙwarin gwiwar yin abin da ya dace da fito da basirarsu don amfanin jihar. Ya ce gwamnatinsa na da burin samar da haziƙan ɗalibai masu tunani da za su zama masu warware matsaloli da kuma manyan shugabanni wanda za su samar da cigaba mai ɗorewa a jihar Lagos da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamnatin jihar Lagos ta sake nanata buƙatar kowa ya maida hankali kan aikin dashen itatuwa domin bayar da gudunmawa a ƙoƙarin daƙile sauyin yanayi. Mai ba Gwamna Babajide Sanwo-Olu shawara na musamman kan muhalli, Olakunle Rotimi Akodu, ya yi wannan kiran a yayin wani mataki na wayar da kan jama'a domin tunawa da Ranar Muhalli ta Duniya ta 2024. Rotimi Akodu ya kuma jaddada muhimmancin kare muhalli da tabbatar da tattalin arziki mai inganci ga kowa. Ya kuma bayyana cewa dashen itatuwa na da matuƙar muhimmanci a matsayin hanyar yaƙi da ƙalubalen sauyin yanayi kamar kwararowar hamada, fari da zaizayar ƙasa da dai sauransu. Shi ma a nasa ɓangaren, babban sakatare mai kula da harkokin muhalli, Omobolaji Gaji, ya ce tsawon shekarun da suka wuce ma'aikatarsa ta samu nasarori masu tarin yawa tare da kawar da cikas a kan ƙasa da magudanan ruwa tare da dasa itatuwa da dama domin yaƙar sauyin yanayi. A wani yunƙurin daƙile wulaƙanta naira a wajen bukukuwa, Hukumar Yaƙi da Masu Yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Zagon Ƙasa (EFCC) ta sanar da sanya tukuicin kaso 5% ga duk wanda ya kawo mata labarin masu muzanta naira har aka kai ga gurfanar da su. Jami'in yaɗa labarai na EFCC, Dr. Dele Oyewale, shi ne ya shaida hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a Abuja cikin makon nan. Oyewale ya jaddada aniyar hukumar na tabbatar da doka da kare martabar tattalin arziki daga masu cin zarafin naira. Ya ce kaso 5 na tukuici an ware shi ne domin ƙarfafa gwiwar mutane da suke tona sirrin na masu cin zarafin naira, kuma hakan zai taimaka wajen bayar da bayanai da za su kai ga cafke da gurfanar da masu cin zarafin naira. Ya ƙara da cewa EFCC ta gabatar da kusan mutum 50 a faɗin ƙasar nan tun lokacin da aka kafa sashen karta-kwana kan masu cin zarafin naira da dala. Kakakin na EFCC ya kuma tabbatar da cewa ƙin amincewa da naira a matsayin wata doka babban laifi ne, kuma duk wanda aka kama da laifin hakan zai fuskanci hukunci mai tsauri. Ya ce hukumar tana yin ƙoƙarinta wajen ganin ta samar wa naira kima a idon sauran ƙasashen waje domin kyautata tattalin arziki. A ƙoƙarinta na haɓaka noman riɗi da taimakawa manoma, gwamnatin jihar Yobe ta samar da kamfanin sarrafa riɗi da babu irinsa a Najeriya akan kuɗi naira biliyan 3.6. Bayanin hakan dai ya fito ne daga kwamishinan kasuwanci, masana'antu da yawon buɗe ido na jihar, Kaigama Umar, a lokacin da yake jawabi ga manema labarai a garin Machina. Kaigama Umar ya ƙara da cewa bayan wannan kamfanin sarrafa riɗi da ke garin Machina wanda tuni aka kammala shi, akwai sauran irinsa guda uku da ake ƙoƙarin kammala gina su a garuruwan Potiskum, Nguru da Damaturu nan ba da jimawa ba. Ya ƙara da cewar ya haƙiƙance cewa irin wannan ƙoƙari na gwamnati zai ƙara taimakawa manoman don ci gaba da ƙoƙarinsu a ɓangaren, wanda hakan iya sake haɓaka tattalin arzikinsu da na jihar Yobe baki ɗaya. A cewarsa, a saninsa jihar Yobe ita ce kan gaba wajen noman riɗi a ƙasar nan, inda ake noman riɗin don kasuwanci, musamman a yankunan Gaidam, Yunusari, Nguru da Machina da dai sauransu a jihar. Alhaji Kaigama ya ƙara tabbatar da cewar kafa masana'antar riɗin zai taimaka wa manoman matuƙa, kasancewar a baya sai sun ɗauki riɗinsu zuwa garin Kano don sarrafa shi, amma yanzu nesa ta zo kusa. A ɓangaren rahoton tattalin arzikin ƙasa, hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce Farashin kayan masarufi a ƙasar nan sun yi tashin gwauron zabo idan aka kwatanta farashin su da shekarar da ta gabata. Kayayyakin da farashin su suka tashi a watan Afrilun bana sun haɗa da shinkafa, gari, wake, tumatir, albasa, burodi, nama da dai sauransu, wanda jimillar su ya kai hauhawar farashin kayayyaki da kaso 40.5. Rahoton na NBS ya ƙara da cewa farashin shinkafa ya tashi da kaso 156 idan aka kwatanta shi da farashin a shekarar 2023, inda ake sayar da kilo ɗaya akan naira 547, yanzu kuma ake sayar da kilon akan naira 1,393. Sai kuma farashin garin kwaki, wanda shi ma farashin sa ya tashi da kaso 135 idan aka kwatanta da shekarar 2023, wato daga naira 363 zuwa naira 1,554. Sai kuma farashin tumatir da ya tashi da kaso 132 idan aka kwatanta shi da farashin a shekarar 2023, daga naira 485 zuwa naira 1,123. Shi ma farashin wake ya yi tashin da bai taɓa yi ba, inda ya ƙaru da kaso 125. A shekarar da ta gabata farashin waken an sayar da shi akan naira 616, yanzu kuma farashinsa ya kai 1,383 a kan kowace kilo. 'Yan Najeriya dai na bayyana takaicinsu game da yadda farashin kayayyakin ke ci gaba da tashi a ƙasar nan. Ga dai ci gaban rahoton tattalin arzikin ƙasar.
Gwamnatin tarayya ta sake buɗe layin dogo da aka gyara wanda ya haɗa jihohin Lagos zuwa Kano. Ministan Sufuri Sa'idu Alƙali ne ya sanar da hakan a shafinsa na X ranar Alhamis, inda ya ce muhimmiyar hanyar jirgin ƙasa za ta samar da damammaki masu yawa ga 'yan kasuwa da suke zirga-zirgar shigo da kayayyaki tsakanin waɗannan yankuna masu mahimmanci a ƙasar nan. Haka zalika, ministan ya kuma bayyana goyon bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke bayarwa a fannin sufuri. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta amince da ƙarin kasafin kuɗi na Naira biliyan 98 na shekarar 2024 ga gwamnatin tarayya. A kwanakin baya ne dai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar da ƙudurin a gaban majalisar, inda ya bayyana wa 'yan majalisar cewa ana buƙatar kuɗin ne domin magance wasu matsaloli da kuma samar da wasu muhimman ababen more rayuwa a babban birnin tarayyar ƙasar nan Abuja, wanda tun da fari ba a sa a cikin kasafin kuɗin 2024 ba. Shugaban kwamitin majalisar kan babban birnin tarayya Abuja, Aliyu Betara ne ya gabatar da rahoton kwamitin ga majalisar domin tantancewa. Majalisar dai ta amince da rahoton kwamitin ne lokacin da mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu, wanda ya jagoranci zaman majalisar a ranar Alhamis, ya kada ƙuri'a. Kamfanonin rarraba wutar lantarki sun samu jimillar kuɗaɗen shiga na sama da naira biliyan 292 a rubu'in farko na bana, duk da ƙorafe-ƙorafen rashin isasshiyar wutar lantarki da masu amfani da wutar lantarkin ke yi. Sabbin bayanai kan yadda kamfanonin rarraba wutar lantarkin suka samu daga hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa ranar Larabar da ta gabata sun nuna cewa kamfanonin samar da wutar lantarkin sun tara sama da naira biliyan 95 a matsayin kuɗaɗen shiga daga abokan cinikayyar su daban-daban a watan Janairun wannan shekarar ta 2024. Adadin kuɗaɗen shiga da Discos ya samu ya ƙaru a watan Maris zuwa naira biliyan 100 da ɗoriya daga cikin jimillar kuɗaɗen da aka kashe na naira biliyan 126 da ɗoriya a wata na uku na shekarar. Sai dai masu amfani da wutar lantarki sun kuma nuna fargaba kan rashin wadatacciyar wutar lantarki a wurare da dama a faɗin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa kenan tare da ni Maryam Ibrahim Gidado a labaran Rahama.
Labarai da rahotanni na zuwar muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahama TV, farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye ta gurbin adireshin mu da ke www.rahamatv.com. A dakace mu, labaran zai ɗora. Zama Madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Wasu 'yan majalisar dokokin Amurka 16 sun rubuta wasiƙar koke zuwa ga shugaban ƙasar Joe Biden, suna neman a saki shugaban kamfanin hada-hadar kuɗin kirifto na Binance, Tigran Gambaryan, daga Najeriya don ya koma gida Amurka. 'Yan majalisar sun yi zargin cewa Mr. Gambaryan na cikin mawuyacin hali a inda ake tsare da shi. Gwamnatin Najeriya ce dai ta kama shugaban kamfanin na Binance kuma ta tuhume shi tare da kamfanin nasa game da rashin biyan harajin sayen kayayyaki na VAT da sauran wasu laifuka. Gwamnatin Najeriya ta ce ana bin matakan da suka kamata a shari'ar da ake yi masa bisa tsarin dokokin ƙasar ta. 'Yan majalisar dokokin guda 16 da suka ce suna magana ne da yawun iyalan shugaban kamfanin na Binance, Mr. Tigran Gambaryan, da sauran Amurkawan da abin ya dama, sun buƙaci gwamnatin Najeriya ta gaggauta mayar da shi a Amurka. Yanzu kuma bari mu leƙa fagen wasanni.
Da misalin ƙarfe 8 na daren yau ne za a fafata wasan sharar fagen neman kaiwa ga gasar cin kofin duniya tsakanin ƙungiyar Super Eagles da Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu. Wasan, wanda za a gabatar da shi a filin wasa na Godswill Akpabio Stadium da ke Uyo, yana da muhimmancin gaske ga dukkanin ƙasashen biyu, ganin cewa Najeriya tana da matsayi na uku a rukunin ca na gasar da yawan maki 2, yayin da Afirka ta Kudu ke a matsayi na biyu da maki 3, sai kuma ƙasar Rwanda a matsayi na farko da yawan maki 4. Sauran muhimman wasan sharar fagen da za a fafata a wannan rana sun haɗa da wasa tsakanin Kenya da Burundi, Morocco da Zambia, Ivory Coast da Gabon da kuma Zimbabwe da Lesotho. A wasannin da aka fafata jiya, Sudan ta doke Mauritania har gida da ci 2-0. Libya ta yi nasara a kan Mauritius da ci 2-1. Masar ta doke Burkina Faso da ci 2-1. Gini ta yi nasara a kan Algeria har gida da ci 2-1. Ghana ta bi Mali har gida ta doke ta da ci 2-1. Sai kuma Benin da ta yi nasara a kan Rwanda da ci 1-0. A wasannin sada zumunta da aka fafata a jiya, Uruguay ta lallasa Mexico da ci 4-0. Canada ta yi rashin nasara a hannun Netherlands da ci 4 ba ko ɗaya. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Amina Muhammad Sani a labaran Rahama.
Daga ƙasashen ƙetare, aƙalla mutum 150 ake fargabar sun mutu a wani kisan kiyashi a wani ƙauye da ke tsakiyar Sudan, inda ake zargin dakarun RSF da aikatawa. Dakarun na RSF dai da na ɓangaren gwamnati na fafatawa fiye da watanni 13 domin neman iko da garuruwa. Kawo yanzu dai dakarun na RSF ba su ce uffam ba dangane da zargin, to amma a ranar Alhamis dakarun sun yi burgar kaiwa wasu sansanin sojojin ƙasar guda biyu hare-hare. Wasu hotunan da ke yawo a kafafen sada zumunta biyo bayan harin na ranar Laraba sun nuna yadda aka naɗe gwamman gawarwakin jama'a a likkafani kafin a yi musu jana'iza a Wad al-Nura da ke jihar Gezira. Don jin rahoton hasashen masana yanayi da ka iya faruwa a nan birnin Kano da kewaye, har ma da wasu ƙasashen ƙetare, ga wannan rahoton.
A Asabar ɗin na hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano rana za a samu a ma'aunin Celsius 32, Kaduna garin gwamna rana za a samu a ma'aunin Celsius 37, Katsinan Dikko rana za a samu a ma'aunin Celsius 31, babban birnin tarayya Abuja rana za a samu a ma'aunin Celsius 37, Jos da ke jihar Plateau rana za a samu a ma'aunin Celsius 31, Lafiyan Bare-bari da ke jihar Nasarawa ruwan sama za a samu a ma'aunin Celsius 27, Bauchin Yakubu rana za a samu a ma'aunin Celsius 31, Damaturu da ke jihar Yobe rana za a samu a ma'aunin Celsius 36, Maidugurin jihar Borno rana za a samu a ma'aunin Celsius 41, Gusau da ke jihar Zamfara rana za a samu a ma'aunin Celsius 33, Minna da ke jihar Niger rana za a samu a ma'aunin Celsius 31, a yayin da idan muka tsallaka kudancin ƙasar nan, Ibadan da ke jihar Oyo rana za a samu a ma'aunin Celsius 23.
Lagos wato Iko yanayin lilimi za su samu a ma'aunin Celsius 19. Enugu rana za su samu a ma'aunin Celsius 15. Fatakwal da ke jihar Cross River rana za su samu a ma'aunin Celsius 19. Injamena da ke ƙasar Chadi rana za su samu a ma'aunin Celsius 39. Mumbai da ke ƙasar India rana za su samu a ma'aunin Celsius 33. Khartoum da ke ƙasar Sudan rana za su samu a ma'aunin Celsius 40. Rahoton namu zai karkare ne da ƙasa mai tsarki wato Makka rana za su samu a ma'aunin Celsius 42. Mai rahoto Muhammad Lami.
Rahoton hasashen masana yanayi muka kammala labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Tun da fari kun ji majalisar wakilai ta buƙaci shugaba Tinubu da ya gaggauta kafa kwamiti na musamman kan hare-haren da ake kaiwa gidajen gyaran hali a ƙasar nan. Kun ji ana kokawa kan yadda jama'a ke fama da matsalar wutar lantarki da ƙarancin ruwan sha a faɗin ƙasar nan, hukumomi 13 na jihar Nasarawa. Sannan kun ji gwamnatin jihar Yobe ta samar da kamfanin sarrafa riɗi da babu irinsa a faɗin Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare kun ji aƙalla mutum 150 ake fargabar sun rasa rayukansu a wani kisan kiyashi a wani ƙauye da ke tsakiyar Sudan. Saƙon hikimar ma wannan rana ya kasance kamar haka: Ka yi gaggawar tuba daga zunubanka a lokacin da kake da ikon yin hakan, kada ka ce sai lokaci kaza sannan za ka tuba, domin kuwa baka da tabbaci kan lokacin da mutuwa za ta riske ka. Allah ka sa mu yi tabbataccen tuba kafin mutuwar mu, amin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama TV farin cikin al'umma, musamman ita ce ta ce labaran Fatima Garba Baban Ladi, Fatima Kabir Labaran ya kasu nake can kwana lafiya.